Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan da kuke gani sunanta Sa'adatu Usman, ɗalibar shekarar ƙarshe wato level 400 a tsangayar kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta a Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke Sokoto, wanda masu garkuwa da mutane suka harbe ta har lahira. Sannan suka yi garkuwa da kawunta tare da kashe shi a garin Gudi da ke jihar Nasarawa. Ba iya yau ba ne masu garkuwa da mutanen suka sha nuna irin wannan baƙin hali da rashin imani da nuna halin la haula wala quwwata illa billah. Wannan rashin imani dai da me yayi kama? Al'ummar musulmi, muna ta roƙonku a kodayaushe da a dage da addu'a domin Allah ya tsari nagari da mugu. A matsayinka na mumini, ba ka da wata takobi da za ka kare kanka daga wannan fitintunu face addu'a, tunda dai addu'a'ul saiful muminin. Allah ya Ubangiji, ka tsare mu da tsarewarka. Allah ka kare mu da karewarka. Allah kai ne Allah, ba wani sarki, wa inna Allahu sai kai, kai ne abin bautawa da gaskiya. Tabbas al'umma muna cikin wani yanayi na rashin tsaro a cikin ƙasa Najeriya, sai dai mu koma ga Allah, mu rage aikata manyan zunubai, sannan mu tuba ga waɗanda muka aikata a baya domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki da sassauci a cikin rayuwarmu. Daga ƙarshe muna amfani da wannan dama wajen miƙa ta'aziyarmu ga Hajiya Sa'adatu da iyalanta baki ɗaya da kuma kawunta da wa'innan ɓata gari suka hallaka. Allah ya Ubangiji, ka tona asirinsu duniya da ƙiyama. Allah kar ka bar su su huta. Allah kar ka bar su su samu sukuni. Allah ka gigita farin cikinsu da nishaɗinsu. Allah ya Ubangiji, kar ka bar su su numfasa. Allah kai ne Allah, ba ka zalunci, sannan ka haramta zalunci akan dukkanin bayinka. Mu da ba mu mutu ba, Allah ya Ubangiji ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ka sa kalmar mu ta ƙarshe ta zama kalmatu shahada, kalmatu la ilaha illallahu Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kar da ku manta ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun.